نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 6 ga watan biyu ko watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ita ce ranar 3 ga watan 9 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Uthman ibn Affan da ke nan Gimbiya Street a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na fannin ta'amul baina zaujaini. Wato ka dunkule ka ce tsarin zamantakewar mai aure ko tsarin zamantakewar aure, wanda mun ambata wannan a baya. Idan da muna da iko, duk wanda zai yi aure sai ya kawo wani shaida da ke tabbatarwa ya karanta irin waɗannan littafan kafin a bashi mata, ko kuma ita kafin a aurar da ita. Saboda in mutum bai san abu ba, ba zai iya yin sa ba. An gane ko? Wanda wannan shine darasi na 4. Mun yi darasi na 1, ina ga shine muka yi ko? Darasi na 1 mun yi bayani akan kaifa takhtaru zawjataka, wace hanya za ka bi wajen zaɓen matar aure. An gane ko? Yawa, akwai mata, akwai matar aure. To wace hanya za ka bi don ka zaɓo matar aure? To mun ji wannan. Na biyu, tazayyan li zawjatika. Mun karanta cewa ka zama mutum mai yin kwalliya ga matarsa. An gane ko? Abin da kake ɗauka ba komi ba a wurin matarka komi ne. Akwai wanda shi da ya dawo ofis sai jallabiya. Mata ko ba su san haka, sun fi so a yi musu kwalliya, a cika hula, su gan kaɗan kwas-kwas da kai. Haka mata suke so. To mun yi bayani akan wannan. Mun ji cewa akrim ahla zaujatika, ko ka mutunta ‘yan uwan matarka, ‘yan uwan matarka ka mutunta su, ka mutuntawa ‘yan uwan matarka, ka zama mai mutunta ‘yan uwan matarka. To sai muka zo gaba ta gaba, la ta'kul mahara zaujatika, kar ka canye sadakin matarka. A haɗa ka aure da mace ka zo ka canye mata sadaki, ko a yi aure bashi ka ƙi biya. Mun ji cewa annabi ya ce wanda ya yi haka mazinaci ne. Don mun ji a baya ko? To yau za mu tashi ibtasim ko innaka fil baiti. Ibtasim innaka fil baiti, wato kayi fara'a. Fara'a ake cewa ko? Ibtisama da Hausa ba shine fara'a ba, murmushi. Yawa, to kaga ga Bahaushe. Yawa, ai ka san bare bari sai su ga kamar sun yi ƙoƙari, gare da ka san mu da bare bari mu ne muka fi su jin Hausa. Ibtasim, ka zan mai murmushi, innaka fil baiti, Domin a gida kake. Wani za ka samu soja ne, an gane yayi, daji yaƙi, bariki yaƙi, gida yaƙi, to ba miji, mace ba ta son haka. Wani kuma Alhaji ne, alhajin birni, da an gan shi ana faɗuwa ƙasa. Saboda menene? Babba ne, babba ne shi. Amma idan ka zo wajen matarka ka zama ƙarami daidai ita. Ibtasim fa innaka ko innaka fil bait. Ka zama mai murmushi. Na da me yasa aka ce innaka fil bait, a gida kake? Ma'ana gida daban, ofis daban, gida daban, shago daban, gida daban, fada daban. Jama'a ko muna ganewa? Akwai wanda zai yi sarauta a fada, sai kuma ya zo ya yi sarauta a ina? Ya dawo yana sarauta a gida. A fada sarki, a gida sarki. To mata ba sa son irinka. An gane? Mata ba su son mutumin da a fada sarki, a gida sarki, ba su haka. Ita mace a gida miji take nema, miji abokin wasa, miji abokin raha, miji abokin hira. Mun gane jama'a? Ibtasim, ka zan mai murmushi, innaka fil baiti, ai gida kake. Malam ya ce ibtasim tus'idu zawjataka, ka zan mai murmushi zaka burge matarka. An gane ai? Malam, akwai matar da take auren mutum fa saboda murmushi. Mata yadda muke kallon mata fa haka wasu ke kallon mu. Ina ji ku gane ba. Ba muna kallon mata ba? Yadda muke kallon mata, da mata sun fito mu kura musu ido ko, haka su ma suke kura mana ido. Ƴan kura ake yi, su kura mana ido, mu kura musu ido. Yawa, ai gara ai abin baro baro. Yawa, yadda muke kura musu ido haka suke kura mana ido. Yadda muke muraƙaba, kana nan kana lura, wai cikin matan nan wace ce mai hankali, wace ce mai haƙuri, ko wace ce kaza, su ba suna nan suna sa ido. Wai cikin 'yan samarin nan wane ne mai sakin fuska, wane ne mai taushin hali, wane ne mai sauƙin faɗa? Tana nan tana lura. Wata rana sai kaga zungureriyar wasiƙa, ta rubuta wasiƙa tana son ka, kuma ba ta yi laifi ba. Ko a ce a gida ta fidda miji, ga masu zuwa neman aure ta ƙi fidda su ta fidda ka. Nawa aka yi? Me ya jawo hankalinta? Murmushi. Mutum ne kai mai murmushi, mutum ne kai mai sakin fiska. Ibtasim tus'idu zawjataka, ka yi murmushi domin za ka burge matarka. Idza dakhalta baitaka, dan uwa, idan ka shiga gida, fada ala wajhika ibtisamatan raqiqa, ka yi ƙoƙari ka ɗora akan fiskarka wani irin murmushi kyakkyawa, raqiq, murmushi mai kyawo, kyakkyawan murmushi. Da ka shiga gida to kada a ji cewa yara na gudu, ba a son haka nan. Ce a gaya nan gaya nan, dodo kenan. Ya kamata a zo da gudu, kowa yana zuwa da gudu. Jama'a muna gane wannan? Mata suna jin daɗin ka shigo, yara na jin daɗin ka me ka shigo. Ibtasim innaka fil baiti. To kaji, to wannan kenan. Idan ka ɗora murmushi a fiska, tudkhilu biha surura ila qalbi zawjatika, zaka shigar da farin ciki a ina? A zuciyar matarka. Kwaran gaske, ai ka san ɗaura fuska ba wai jarumta bace. Mutum izo gida a ɗaure, yana numfashi, yana kumbura, yana sacewa shi kadai. Mutum ya shigo gidansa yana kumbura, yana sacewa, yana kumbura, yana sacewa. Kuma wanda kake ma wannan kumburin a duk duniya ta fi kowa sanin sirrinka, ta ma dai rena ka. Ko ba gane ba? Ta rena ka. Matan nan da kake gani, to dai in ana maganar reni, ai ta rena ka. Me ya reni?
Ita ce ta sanka a yanayin da babu wanda ya sanka sai ita. To me za ka gaya mata? Kumburi na me? To kuma iko ya gama iko tuntuni ya wuce. Jama'a kuna fahimta? Yanzu me ya kamata a yi? Mutunta juna, daraja juna. Zaman da ake zaman menene? Zaman ibada ne, ibada ce ake yi, ba cin mutunci. To dai akwai abin da ya kamata mu maza mu fahimta. Ɗaura fuska in ka shigo gida ba jarumtaka ba ne, kuma baya nuna kai namiji ne. Abin da yake jawowa mace ta rena ka. Mace kana sake mata fuska, ranar da ka ɗaura fuska sai ta ɗan jona ba a jikinta ko? To dama idan a ɗauren ta sanka, to wane ɗaurewar za ka yi? Ko akwai ɗaurewa ta biyu? Dama ɗaurewa guda nawa ce? Ɗaya. To ka riga ka ɗaure, ta saba da ɗaurewar fuska. To don haka duk abin da za ka yi ba zai ba ta tsoro ba. Jama'a muna gane wannan? Muna yin wannan karatun ne don mu gyara mu kan mu auratayya. Wallahi da yawan mu maza, matan mu na so su zo mana da magana, su zo mana da bayani, tsoron mu ma suke ji. Ba ma magana yaya ke ba, su karan kansu matan suna shakka su kawo mana shawara. Wane kaza ina so in baka shawara, wanda kaga manzon mu Annabi Muhammad da mala'ika Jibrilu ya same shi cikin kogo, abin da ya faru ya faru. Me farkon abin da annabi ya fara yi? Ya fara tafiya wurin matarsa, ko ba haka ba? Ta ba shi shawara, ta ce kai ba zai yiwu ba, kai dai a sani na da kai Allah ba zai wulaƙanta ka ba har abada. Haka ta gaya wa annabi, kai mai ɗaukan nauyin marayu ne, mai ɗaukan nauyin marasa shi, mai taimako, mai sada zumunci, mai gyara tsakanin mutane, mutum irin ka Allah baya wulaƙanta shi. Amma iya nan ilimi na tsaya, zo mu je in kai ka wajen wanda zai ma ƙarin bayani. Sai ta ɗauke shi ta kai shi. Ashe mata suna taka rawa cikin rayuwarmu. Ana ganewa? Wannan fa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To don haka jama'a, idan ma mun hau sama mu sauko daidai, idan ma a sama muke mu sauko. Mutum ya zama mai fara'a a gidansa, wannan yana sanya jin daɗi a zuciyar matarka. Su'ilati sayyidatu Aisha radiyallahu anha, an tambayi sayyida Aisha uwar muminai, Aisha ko uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda. Kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza dakhala baita? Yaya annabi yake in ya shigo gida? Wani karatun sai a wajen matan annabi za a samu, ko ba haka ba? Ya annabi yake idan ya shigo gidansa? A nan kafin mu wuce, idan kana ɗaura fuska a gida don ka kare mutuncinka, annabi ya fi ka mutuncin da zai kare, domin shi daga ciki hada addinin gaba ɗaya yana kare mutuncinsa. Idan ɗaukaka gare ka yasa kake ɗaura fuska, annabi ya fi ka ɗaukaka. Idan ilimi gare ka yasa kake ɗaura fuska, annabi ya fi ka ilimi. Idan daraja gare ka ta sa kake ɗaura fuska a gida, annabi ya fi ka daraja. To idan an wayi gari ga yadda annabi yake yi a gidansa, mu mabiya manzan Allah ba mu da abun koyi kamar manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. So don haka daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ne ake kowa yake koyan tsarin zamantakewa na gida, daga wajen annabi ne. To kaji, sannan yanayi yadda annabi ya yi, to dai duk abin da annabi ya shine daidai. Inda sakewa mata fiska, da sakewa mata fiska kuskure ne, to annabi ba zai yi ba. Inda sakewa mata fiska gazawa ne, annabi ba zai gaza ba. Jama'a kun banci magana? Ashe ba gazawa ba ne. Aka tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya annabi yake yi idan ya shiga gida? Ta ce kana alyanun nasi bassaman dahakan. Annabi ya kasance alyanun nasi, mafi laushin mutane. Annabi fa Sallallahu alaihi wasallam. Alyanun nasi, mafi laushin mutane, kai daga ciki ma bassaman dahakan, mai yawan murmushi, mai yawan dariya da iyali. Annabi ya shigo gida, murmushi da dariyarsa kawai kake gani. Wanda annabi idan ya murmushi sai ka ga haƙora sun haske mala, murmushin manzan Allah. Amma haka yake mai sauƙi, murmushi, dariya a cikin gida, sai kowa ya saba da shi, sai kowa ya natsu da shi, sai kowa ya zo kusa da shi. Amma malam ka ga mutum kamar ɗan maraƙi, fiska ɗaure ba alamun annuri, fiska sa a ɗaure kamar ɗan maraƙi, ya yi tsaye, wai shi kada a rena shi, so yake kara a rena shi. To kaji malam, ka riƙa ba da cikakken cefane mana, in dai baka san reni, ka riƙa ba da cikakken cefane. Yawwa, ka san su mata akwai irin mazajen da mata suke rena su. To ko a faɗe su, akwai wasu irin mazaje wanda mata suke rena su, kuma su suka jawo a rena su. Daga ciki akwai ragon namiji, namijin da ko da yaushe yana kwance a gida, maza suna wurin hada-hada. Mace za ta rena irin wannan namijin. Mace ba ta son namijin da zai takure ta kwanciya mata a gida. Ana ganewa? Ɗabi'atan mata ba son irin wannan namiji ko da yaushe. Daga ciki akwai maza masu rowa. Idan namiji yana da rowa, ba ya da kasuwa a wurin mata, kuma mata suna zama tsakaninsu suna tattauna labarinmu, wannan ta ba da labarin mijinta, wannan ta ba da labarin mijinta, kuma suna ganin yadda cefane ke gudana, wace ce ake bata cefane har ya rage ta ɗan shiga a dashe. An gane ai? Wace ce kuma sai ta yi ciku. To mata sun rena mutumin da yake da rowa. Shi yasa sarkin Makka Abu Sufyan, Allah ya kara masa yadda, matarsa ta zo wajen manzan Allah ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Mijina Abu Sufyan sarkin Makka ba mutum ne marowaci, yana da rowa, ga arziki amma yana da rowa. Kai Allah ka raba mu da wannan siffa. Rajulun shahihun. Ya aka yi? Ta ce la yuɗini minan nafaqati ma yakfini, baya bani isasshen abinci. Ai in dai haka kake, baka ciyar da gida yadda ya kamata, ba wai babu ba ne, rowa ce. Malam, mata sai sun rena ka. La yuɗini minan nafaqati ma yakfini, baya bani cikakkiyar ciyarwa. Sai ta tambayi manzon Allah, fa hal alayya junahun in akhastu min malihi bi ghairi ilmihi? Ya Rasulullah, ina da laifi tun daga kuɗi a gida aje, in na ɗan ɓantala ga abinci a sto, in na ɗan ɗiba bi gairi ilmihi, ba tare da ya sani ba in ɗiba? Sai annabi ya bata dama, ya ce khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Ba ke kaɗai ba ma, ki ɗebi abincin da zai ishe ki ya ishi 'ya'yanki, ku ci ku ƙoshi. An gane ai? Daga cikin waɗanda annabi ya ba su dama na yaran naku green light, hada mata. Matarka na iya ɗiba abincinka ta yi sadaka. Idan ta lura makwabta ba abinci, ga ku da buhun shinkafa ɗan mudu ɗaya biyu, ai ba mutuwa za ka ba da an ɗiba. Shi ai na riga na yi budget, ina ɗan karya budget ɗin ka taimaki makwabcinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wal yukrim jarahu. Makwabci ne ko ba haka annabi ya ce ba? Idan ma ɗan wani abun nan zaka dafa na maiƙo, ka ɗan sanya romo da yawa don makwabci ya samu, duk ba shi ne ba. To mace ba ta da laifi, mace ba ta da laifi idan ta ɗebi abincinka ta sadaka, ko da faffe ko ɗanye. To daga cikin irin matan da maza ba su so, malam, akwai namiji marowaci. Namiji me? Marowaci. Wallahi jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya, matan nan ƙarƙashinka take. Yadda kake hango Central Bank, to kai ne Central Bank ɗinta. Ko kuna ganewa? Kai ne arzikinta, haka take kallo. Idan ₦1,000 yake cefane a gidanka, Naira 1000 ne kuɗin cefa ne. Malam, in Allah ya hore ma, ka ba da 1,200, ka ce wannan ina ba da shi ne saboda ƙila ko wani ɗan disaster. An gane ai? Yau wata yiwu a siyo manja ya ɗan fashe ya zube, ko ba haka ba? Abin ya zanya ɗan gaza, ga 1,200. Kana sane matan nan taka tana amfani da 200n ka tana adashi. Ka gode wa Allah tunda kana da arzikin da za a adashi. Ka gode wa Allah. Adashen mata, malam, adashen mata madalla da shi. Ta yi adashe ta sai wa 'ya'yanka takalmi, ta sai duk akan 'ya'yanka zai kare. Kai, wata rana ma kana iya zuwa ka ga abinci da ɗan kaza ko da ɗan, ka rasa ya aka kai baka ce ba. To amma da yake an ɗan cije ka, an cije ka, kai ma ya ɗan watsa maka ce. An taɓa ka, an taɓa, zai a ɗan sake maka. Mata bayan Allah, su dai Allah ya yi su da tausayi tsakani ga Allah, suna da tausayi da jin kai. Yawwa, kuma akwai kuntuka tsiya. Mata ba iyayenmu, Allah ya yi su da tausayi, ga tausayi, ga jin kai, ga taimako. Amma idan ta kuntuka tsiya, malam, sai jinin mutum ya hau. Haka suke. So don haka ya jama'a, mu yi haƙuri da su tunda Allah ya haɗa mu zama da su. Ba su yi sai da mu, ba mu yi sai da su. Kenan ka gano wasu irin mazaje ne mata ba su so. Daga ciki akwai marowaci, daga ciki akwai namiji wanda ba ya da haƙuri, mata ba su san shi. Ɗan abu kaɗan sai ya magana, ɗan abu mata ba su san irin wannan namijin. Ko mun ƙanƙanta abu sai ya magana. Ka zama kana shanya wani abu, ka ɗan tara laifi ya kai guda uku tukun kafin kai magana, ko biyar haka. Amma in kowane ƙarami da babba sai kai magana, duk matsala ce. Jama'a, ko muna fahimtar wannan? Akwai ɓangarori na maza da dama wanda mata ba su jin daɗin zama da su, ba su son su. To kaji, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Amma malam, in dai gida ana samun sakin hannu, to insha Allah shaidan zai daɗe bai samu nasara ba. Sai ka gama ka zama wani yallaɓai babba. To kada ɗan sakin hannu. To ina amfanin talauci? Eh, ai malam, ko gwamnati ce ta matsa mutane sai su kagara ta wuce. Wallahi jama'a, ko gwamnati ce ta matsa jama'a, ta matsa jama'a, talauci yadda mu jama'a, sai su kagara. Wai a riƙa tambaya wai yaushe zai sauka. Harkar talauci bai yi ba. Shi yasa annabi yake cewa ya Allah ka tsare ni daga kafirci da talauci, saboda kusa suke. To me yake da talauci? Ko aljanna ma in kana da arziki ka fi samu. Kware kuwa, ka yi umara ka samu lada, ka yi hajji ka samu lada, ka yi sadaka ka samu lada, ka gina masallaci ka samu lada, ka yi abubuwa da ka samu lada. Amma matalauci ba sai dai tasbihi ita subhanallahi. Kware kuwa, kuma in ka so ka haɗa subhanallahi ka yi tare da shi, kaga dai dole ka meme. Don haka talauci idan ya fito, Allah ka saka mu fito. Yawa, in mun fito, in dai talauci ne, Allah ka saka ya fito. A to me ake da talauci? To yadda baka son talauci, matarka ma ba ta so. Yawa, a riƙa sake wa mata kuɗi. Jama'a na fahimta? Wallahi wannan magana tana da muhimmanci. Ku riƙa sake wa mata hannu. Yawa, ka riƙa sake wa mace hannu. Idan mace ba ta samun komi mala akwai matsala. Nan ne nake gaya muku labarin wani mutum cikin garin nan. Cikin garin nan. Matar shi tana ɗaya daga cikin matan da Allah ya jarabce su da kunci, gashi ko da arziki. Ƙwarai kuwa, estate gare shi, estate daban-daban, wasu wuraren ma turawa ke haya. Akwai lokacin da na san wani shugaban ƙasa yayarsa a gidansa take haya a nan garin, banda bankuna da abubuwa da suke da shi. Matarsa duk abin da take so za ta ci, amma ba dai kwandala a hannunta ba. Matarsa a wannan garin Abujan yake, duk abin da take so akwai, amma ba kuɗi a hannunta. Kuma ya auro ta irin matar ƙauye ce, saura kuma bare bari kuma abin nan, yar uwanmu ce ya auro daga riga. Ana ganewa? Ya auro yar uwanmu daga riga. Kasan inda yar uwar shi yar boko ce, ƙarya yake wallahi, bai isa ba, sai dai a yi keke da keke, ko ba haka ba? Amma sai ya auro yar uwanmu daga riga. To kaji, sai aka ci gaba da yi mata wayo, aka bar ta hannu ba ko kwabo. Daga cikin matsala, idan 'yan uwansa ko 'yan uwanta suka zo daga ƙauye ko daga can garinsu, wani lokaci sai ta ɗauki wayarta ta sayar domin ta ɗan ba su wani abu. Ba ta da abin da za ta bayar. Wani lokaci tana da zannuwa da ba a ɗinka ba, duk ya yi mata, sai ta ɗauki zannuwan ta sayar.
Ɗan adam yana buƙatar kuɗi. In ka lura, iyayenmu suna da wannan ɗabi'a. Idan aka yi baƙo, wannan ya siyo kaza, ya siyo, duk haka iyayenmu suke. Malam, iyayenmu wallahi ba mu kai kirkin iyayenmu ba. Idan aka ce mace ta zo gari za ta koma, tana da goyo, wannan ta ba goyon kaza, wannan ta ba goyon kaza, duk hikima ce, nan kuɗin mota zai fita. Iyayenmu akwai hikima, mai 20, mai 10, mai ₦5, mai ɗan kullun omo, mai siga, ba haka ake yi ba? Sai ka ga an tafi da ɗan kulli gida, ɗan abin da aka ɓatar an yi zumunci kuma ya dawo. Kai, iyayenmu akwai hikima, akwai basira. Amma yanzu mu sai wa yau, mutum wai bai da kuɗi sai ya ce ma kash, sai ɗan kati, wai kuɗin duk suna cikin wannan katin. Ba haka muke ba? To yana daga cikin koken da mataccen take yi, tana cikin ni'ima amma tana cikin azaba. Ta ce abin da ya fi damunta ma dangin mijin, ba ma danginta ba. Danginta zagin su bai mata zafi kamar zagin dangin miji. Shi dai marowaci ne, tunda za mu zauna wajen mai indomi tare da ƙanin shi muna cin indomi. Kaga duka mai inna kullum fiha, dan uwansa uwa ɗaya uwa ɗaya. Ka san wasu arzikin su bai da rana, wasu ba arzikin su bai da rana. To irin waɗannan mutanen a wayi gari matarka a yi baƙin 'yan uwanka ruwa ba ta iya sai masu saboda ba ta da shi. Ka riga ka kulle ta ta ko'ina, ka zama wani irin accountant, komi ka ƙididdige, komi ka ƙirge, yawa ka zama ɗan tattalin arziki. Wannan matsala ce. Matarka da kake aurenta, ka riƙa sake mata ɗan wani abin da za ta samu sauƙi a rayuwarta. Mutum yana son alheri, ko almajiri ya bara ta cire ta bashi. Ana ganewa? Wallahi jama'a, mu ɗauki hali na shugaban halitta, hali na manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, yadda ka san iska yana bugawa, haka annabi yake da kyauta, haka annabi yake sakin hannu. Annabi mu baya da rowa. Ni ban san inda muka samu tamu rowa ba, sai dai ko daga malam shedan. Eh, malam shedan ba, eh, sai dai daga nan, amma ba daga annabi ba. Annabi baya rowa. To kaji, ko mai yankan kumba ka kira a matsayinka na alhajin birni, nawa ake yankan kumba? ₦200 ko 500, malam, ko 5,000 gare ka bashi, ka bashi ne ici da iyalinsa. Mai wanke takalmi nawa ne? Ce ₦100. Samu 500 ko 1,000 ka miƙa mai, ya danganta da halinka. Kai ka bashi ne don ici da iyalinsa. Matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa, to ko ba zai gushe ba yana samun taimakon Allah. Akwai masu ƙananan sana'u, kaya haka ne don ka taimake shi. Ka sa a zuciyarka, wane na ɗaran masa kuma ina so in taimake shi. Mai yankan ƙumba ne, mai gyaran takalmi ne, mai wannan ƙananan abu. To bare matarka ta gida, a ce mace wai kai ka siyo komi, ce fanan ma da kuke zuwa da kanku mata suna so ne. Eh, mutum je ce fa ne ya dawo da dankalin turawa da komi da komi ya siyo. Ai ba haka take so ba, ka ba ta ta yi ce fa nan abubuwa su dan fito a ciki. Ko ba ka gane ba? Mata ba su san cefane da muke zuwa da kanmu, wallahi ba su so. Abinda za ka yi in ya kama kaɗan sai manyan abubuwa kamar abinci. Yawa ƙananan, malam, ka zo ka aje dala kawai. Yawa in ya ƙare a gaya ma kawo wani. Eh, garin sayo dankalin turawa ita ma nan za ta ɗan yanke ka kuma ka yafe mata. A ƙwarai kuwa ana haka mana, ca ba komi wannan ai ya dai isa ko, ko kuna neman ƙari, ce ya ƙara. Wala arziki yayi, harka arziki daɗi gare ta. Ya ishe ki ko a ƙara? Ce a ya isa. To masha Allah, to shikenan, bari in baki wannan ki ɗan aje ko da wani abu zai taso. Wala sai kai ta ganin soyayya salo iri iri, abubuwa suna fita. Yawa eh, idan abubuwa suna fita, to salon soyayya da baka gani za ka gan shi. Amma ka zo ga an ɗaura fuska ka ce kai baka san dalili ba, kai ma akwai inda ka ɗaure. To Allah ta'ala ya bada iko. Haka za mu yi ta yi tunda Allah ya haɗa mu da su. Wai duk ƙoƙarin da ake yi, rigingimunmu na cikin aure su rage, mu zauna lafiya, gida ya daɗi. Eh, to kaji, ka aje mugun tsoho gefe guda, talauci ba aje shi gefe, gida zai daɗi. To Aisha ta ce annabi mutum ne basaman da haka, sakin fuska gare shi. Wa qala al-Harith ibn Hazm, Harith ibn Hazm radiyallahu anhu, ga abin da yake cewa, yace ma ra'aitu ahadan akthara tabassuman min rasulillahi. Yace ban san wani mutum ɗaya Da ya kai manzan Allah fara'a ba. Ba mutumin da ya kai annabi sakin fiska. Kenan idan kai na annabi ne, me ya kamata? Ka zama mai sakin fuska. An gane ai? Kawai rana ɗaya zuwa ce ka mutu, ai ta bayani a gane ka ce to mai ɗaura fuskan nan, mutane ai ko tsalle kake sai sun faɗi mai tsallan nan. A to bare kana ɗaura fuska ya fa sauƙin faɗi ce mai ɗaura fuskan nan, ka ce mara dariyan nan. Wannan shaida ce mai kyau. Annabin rahama wanda ya fi kowa taka tsantsan da mutunci, wanda ya fi kowa taka tsantsan da kima da daraja, amma ya zama shi ya fi kowa kuma sakin fuska. Shi yasa kowa yake so ya zo wajen manzan Allah, da manya da yara da duk kowa. To malam, idan ba sakin fuska ba, ya za a yi a tsaye da annabi akan hanya? Mace fa tsohuwa ta tsaye da annabi, yaro ya tsaye da annabi kan hanya. Tsohuwa ta ce, ya Rasulallah, dama ina son ganin ka, ina da tambaya. Annabi ya ce to. E ƙwarai kuwa, eh, annabin rahama kuma a tsaye da shi, kuma ya tsaya, kuma ya saurari mutum kamar baya da inda za shi. Amma saboda me? Shi annabi Allah ya aiko shi ne rahama gare mu. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To kaji, kai yanzu ba kowan kowa ba, kana ji kamar dutse ne a kanka, kai ga babba, da zaran ka kama ɗauko rigima sai ka zama ƙarami. To kaji, ya ce ban san wani mutum ba da ya kai manzan Allah sakin fiska, ban san shi ba. To kaji, murmushi jama'a, hadisi ya tabbata sunna ce ta manzan Allah. Murmushi, sakin fuska sunna ce tawa ta manzan Allah. To inda ya fi sakin fuska kuma cikin matansa. To malam, tunda ana guje-guje da annabi, guje-guje fa, tsere. To kaji, ka san ko da aka fara mai wahayi ya shekara 40, to amma ana guje-guje da shi. Da ba mutum ya zama oga, asara ma a waje, kai janar ne, nan ma asara ma kai za ka sara, ka je can ana gyara kimtsi, nan ka goye mace. Wallahi in kana son kanka da arziki a kware kuwa malam, da za a bankaɗo mana abin da ke faruwa mawara alhijab, ai wani abin ba zai kallu ba. Sai a nuno maka sarki yana goye matar shi, ya gama kumbure kumbure, ana rufe baki, yana ana mai sallama bai amsawa. Can ce maza ka cire rawani, goya ni. Kuma wallahi dole ya goya ta. To ya iya? Eh, to in bai goya ta ba ai zai ji a jikinsa, zai ta sake mata ne kullum. Ce goya ni, ce to ranke daɗe. Allah ya gyara zukatanmu. Wa qalu fil hikma, masana hikima suke cewa al-ibtisamatu la tukallifuka shay'an. Murmushi fa ba wata wahala bace gare ka, ba ta raganka da komi, walakinnaha tus'idu zawjataka wa auladaka. Amma wannan murmushin zai ji yadda matanka daɗi, zai ji yadda 'ya'yanka daɗi. Murmushi, don kayi murmushi bai raganka da komi, murmushi bai rage ma daraja, murmushi bai rage ma girma, bai rage maka lafiya, bai raganka da komi, kuma bai ɗora maka wani nauyi, ba wahala ba ce gare shi murmushi ba, amma yana kawo amfani. Me amfanin? Matanka za su samu natsuwa da kai, ‘ya'yanka za su samu natsuwa da kai. To kaji, akwai abin da ko bature kaga yana yi, in mai kyau ne sai ka koya. Bature ba, wallahi jama'a, talauci ke damun. Kaga gidan mutum kamar kabari, gida tsut dan tsurut yadda ka san kabari. Ai mai ta roƙon Allah raba mu da ɗan ƙaramin gida. Ka ɗan ƙaramin gida bai ba. Allah ka ba mu babban gida a nan duniya, mafi girma a lahira, fankacecen gida. Mutum yana da matan shi, ruga da gudu ai ta wasa. A to kaji ai shi a malam wane ne? To malam wane ya kai annabi ne? Malam wane na mu da wani malam wane? Ana maganan Annabi Muhammadu, maganan malam wane? Annabi ya ce abu huɗu yana daga cikin jin daɗin duniya. Albaitul wasi' daga ciki, gida mai yalwa. Me amfanin gida mai yalwa? Za ka ware wurin nishaɗi da iyali, kaɗan A ce gidanka akwai lilo, ka je matarka ka ɗora ta akan lilo kana mata wasa tana jin daɗi. Ita fa mace bambancinta da yaro kawai shekaru. Yawa, ita mace bambancinta da yaro shekaru, tabbas ta girmi yaro, amma shagwaba da ainihin abubuwa irin na yaro haka mace take. Abinda mace take so ka goya ta ta ji daɗi, ta san cewa ita ta nuna mulki, goya ni yawa, juya nan, juya nan, mace haka take. Yadda za ka ɗau yaro kai wasa da shi yana jin daɗi, haka mace take so. A gefen gidanka kai mata lilo. Shi yasa lokacin da Habashawa suka zo suna wasa a masallacin manzan Allah, Ummuna Aisha ta ce, ya Rasulullah, ina so in kalla. Annabi bai hana ta bai ce zo ki kalla. Da ta tashi kallo ta ce ina so in ɗora haɓata a kafaɗa ka ya Rasulullah. Annabi ya ce zo ki ɗora. Ta zo ta ɗora, ta ce fa kallon ya ishe ni, amma dan saura su san ina da matsayi, ni ce Aisha ƴar Abubakar, matar manzan Allah. Shi yasa ma nake a ce ya ishe ki cewa da saura ban koshi ba. Wannan fa uwan mumine ce, matar manzan Allah ce. Kuma wanda aka ɗora mashi haɓa a kafaɗa fa Annabi Muhammadu ne, shugaban manzannin ne gaba ɗaya, shi ne shugabansu gaba ɗaya, wanda Allah bai wani ɗa mai daraja kamar Annabi Muhammadu ba. Amma shi ya ba da kafaɗar shi, matar shi ta sa haɓarta tana kallon wasa kuma ya bari tana kallo. Ba laifi idan ana wasan Chinese ka je da matarka ta kalla, amma ta sa hijabi da niƙabi. Wannan kyan kai kaɗai ka saye shi, kai ne mai kallon shi ba wani ba. Ka kalla abin kai kaɗai, yawa, ba kuma ka tallata a titi ba. To kaji ba laifi ku je gym, amma ba gym fa inda za ga namiji ɗaya ɗan ƙato a gym na maza da na mata ba laifi. Irin wannan park park da ka gani duk musulunci ya zo da shi. Park ba, amma ba na 'yan iska ba, a'a, park na mutanen kirki, ba mai guntun wando a wurin, ba wata mata mai yawo da ɗan tofi. Ya zama wuri ne na kirki, family suna iya zama, musamman ma Allah ya taimake ka matanka huɗu. To kaji yawa, ai ta annashuwa, ga wannan ga wannan, mata huɗu malam ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amare guda huɗu ba, a ai ba wani uwar gida kaza, duka daina wannan yaran, tsohon yare ne, ba wani uwar gida, duka amare ne gaba ɗaya. Sai matan ka ka ce amare na huɗu, amare ba, eh, sai dai Allah ya sa karatun bai biyo ta kan liman ba. Eh, ka san shi liman daidaitawa ake da liman a kware kuwa. Malam a ce ga wurin annashuwa, wata rana ku je kallon ruwa, ku shiga kwale-kwale, a zagaya da ku. Duk abin da za ka yi wa matarka ta ji daɗi, musulunci ya yi umarni da shi. Duk abin da ka san za ka yi wa matarka ta ji daɗi. Kuma mace abin da kai kake ganin ai ba wani, a'a, mace kamar yaro take, musamman in tana da ciki. Wallahi saboda ice cream sai ta hana ka bacci. Ɗan ice cream na ₦500 ta hana ka bacci cikin dare, ko ka sayo shi ko ku je. Kai malam, mace nawa take cewa je a sayo mata agwaluma yake komai agwaluma? In banda dai abubuwa sun riga sun mana yawa, idan ta ce ina son in sha agwaluma cikin dare ko zan sha mangwaro, ka ce zo ki shiga mota, ka sa ta a gaban mota, saura za mu dawo, tun da yau ɗakinta nake za mu dawo. A hau mota a zagaya da ita, ƙarshe mangwaron ɗaya za ta sha ko rabi. Mulki ne kawai ya motsa, iko ne ya motsa. Ka yi haka cikin farin ciki, ka ɗauke ta ka zagaya da ita. Malam fa aurenmu da kaga baya lasting, to mu ɗin ne ba ma lasting. An gane ai ayyukan da aka samu tsakani ga Allah, auren nan ba mu iya shi ba, ba mu iya shi ba, kuma matsala mun ƙi yadda ba mu iya ba. Shi yasa kuka na sha yin wannan magana, wallahi ina yabawa masu aurar da zawarawa, babban malamin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, da waɗanda suka zo da irin wannan fikira na aurar da zawarawa. To da abin da za mu ƙara masu ya zama an yi wani tsari na koyar da matan aure, koyar da mazan aure, ta yadda auren ba zai riƙa yawan mutuwa ba. Ya zama muna aurar da adadi mai yawa na zawarawa, abu ne ba mai alkhairi ba. Ana ganewa zai zama matsala. Abin da ya fi kyau a yi tsarin da Ko kafin a yi aure sai kowa ya halarci wata samina da za a karanta wannan littafin, ko da na wata guda ne, saboda me? Kada ya shiga abin cikin me? Cikin jahilci. Idan ya san haka ya ƙi bi, to ya koma son zuciya. Jama'a, muna gane wannan? Idan Allah ya baka fankace can gida, can shuke-shuke ne, a ɗan zagaya a shakallo can kaza, sai ka ga aure yana me? Yana daɗi. Amma malam, gida da ka fito daga ɗakinka sai ɗakin wani, wannan ai masifa, ai masifa ce wallahi. Sai dai haƙuri da yadda ka samu kai, amma masifa ce. Kana so ka ji yadda matar daɗi, ba dama. Shi yasa kake ganin Larabawa to kaji, to akwai arziki, mutum ita yawo da matarsa a jib ko ba keke, kaga akwai matsala. Ba dai haka aka so ba. To don haka mata suna son a ɗan riƙa sake masu suna walawa. Idan mace ka takure ta, za ni ganin babana, ba za ki ba, za ni gidanmu, ba za ki ba, ƙawa. To mace ba ta son namiji wanda yake mata bamba to bamba, keke da keke, ba su so. Suna son wanda yake ɗan ɗaga masu. To amma kuma dole a kula da shari'a, duk abin da ya saba wa Allah, domin yawan fitan mata, to wannan kuma wato haɗari ne. Ana ganewa ko? Yawwa. Kuma masu iya magana suna cewa majadul fatat maqamuha fi baitiha la fil ma'amali. Mutuncin ɗiya mace zamanta a gidan aure, ba ta tashi ta je gona ba ko ta je wani aiki, a'a, a gida. Almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Mutum yana aiki a gona, ga amaryar shi gida, haka ya kamata. Allah ya gyara zukatanmu. To malamai suka ce ibtisama babu dai wani abin da za ta ɗora ma na nauyi, amma matarka da 'ya'yanka za su ji daɗi ba ɗan ƙanƙane ba idan kana sakin fuska. To kaji, mutum ya zama mai wasa a gidansa. To kaji, to sai dai wannan kuma ana yin wasan ne ana kiyayewa, ɗan saki fuska sai a ɗan ɗaure, ba don komai saboda kada yara su kawo reni. An fahimta ai? Yawwa. Kasan wani lokaci da mace ta fara tara 'ya'ya biyu uku, sai ta ga cewa gidanka ma nata ne, kai kawai gadi kake. Haka suke kallo. In ta kama ta iya korarka. A to ka ganin kuma dole sai ka gaya mata kai ka kawo, kai ka tara taron, ba taron ya tara ka ba. Yawwa, haka ake yi, ana cizawa, ana mai, ana hurawa. Wasa ala rajulun hakiman kaifa usidu imra'ati. Wani mutum mai hikima ko ya tambaya kamata wasu ila, amma da ya tambaya ya zan yi in ji yadda matata daɗi, faƙala ya ce waje hukal basim, ba wata hanya da matarka za ta ji daɗinka irin murmushin da ke kan fiskarka. Ko da yaushe ta ga fuskarka mai furfurfur, ta ga fuskarka da murmushi. Wa kalamuka layyin wa allin, maganarka ta zama mai laushi. To kaji, kasan wani ya saba wajen parade, ya saba daka tsawa da ihu, sai je gida na daka tsawa, ba za ta yi aiki ba. Kuma ita mace in ka matsa mata ma kana mata ihu sai ta maka haka, kana ihu sai ta ma ƙuri, ka gama ihunka sai ta kwashe da dariya. Eh, wallahi shaidan na iya ziga ka ka kai mata bugu. Mace da kake ganinta sai ka gama kurari, ka gama kai ta faɗa kana ihu a gida, duk makwabta suna jinka, tema ƙuri tana ji, kamar dai ta ce ga mai, ga mahaukaci. Kuma sai ka gama sai ta kwashe da dariya, wata mata ta ba. To zo da Allah mai amfaninsa, ashe da magana kai a hankali ai ya ko ba wanda ya ji, makwabta ba su sani ba, kuma abin ya ba da me, ya ba da ma'ana. Eh, to mu ƙoƙari mu koyi wannan. Yawan ihu bai da wani amfani. Yadda za ka ji yadda matarka daɗi, ya zama akwai murmushi a fuskarka, maganarka ta zama mai laushi, to wannan shine as'adu limra'atika min adh-dhahabi wal fidda. To kuma ya fi ka ba matarka zinari da azurfa. An gane ai, ya fi zinari da azurfa. Malam, ai wasu matan in suna baka labarin mazajensu, malam, sun dace da mazaje. Eh, wata kuma to dai ita gani take kamar tun duniya ta shiga wuta, tun duniya, saboda tana cikin azaba. To kaji, Ta auri ɗan dagaji. To kaji wanda baya da fahimta. Eh, wani ma matar tana ɗan mai wasa ce, ni kike ma wasa? Tsaran ki ne ni. Wai ni kike ma wasa? Tsaran ki ne ni? Kin ga na yi kama da tsaran ki? Ai sai ta tuna maka, ya ce wallahi ba tsara na ba ne kai, sai dai kai ne wanda kake zuwa gidanmu in shanya ka da lokacin sanyi, sai na ga dama in fito, kai ne mai aiko yara taɗi, abin na kira ni mai taɗi, in shanya ka in baka minti 30 kana tsaye kana shan sanyi. Wallahi eh ba tsara kai ne ɗin nan, ƙwarai kuwa kai ne mai lallashi na ɗin nan, ko ba haka akai ba? Malam, mata da kake ganin su, ai adhafu khalqillahi insana, mata da kake ganin su min su ake a hankali. To kaji, ka san yanzu ta waya ake taɗi, amma da zuwa kake gida ba waya, bare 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 a ha'inci iyaye, kirkir a kira a za, ko ba gaba da ba waya, sai dai ka kira yaro ka dan aika shi ka ba shi sisi ake ba su ko sile, akwai dai da ake yi yawa. Akwai waɗanda kuma kaga maganar da ne ɗazu ta sake dawowa. Idan ka zama mai alheri, inda kake zuwa taɗi, wanda kake aike da ya ga lokacin zai zo ya jira, ya san za ka aike shi kaɗan ba shi sile, ko ba haka ba ne? Mala alheri ya yi. To kaji, ka aike shi yau, gobe ka aike shi, jibi sai ya tsaya a zaure ce ba ta nan, sai ka tafi. To da haka a riƙa yin alheri. To mu je. Tazawwajat imra'atun min rajulin fa kana da'imul bashari wal ibtisamati. Wata mata, kuna ji wani magana? Wata mata ta auri wani mutum, sai aka dace da'imul bashari wal ibtisama, ko da yaushe mai sakin fuska ne da walwala, muhazzabul akhlaqi, mai kyawawan ɗabi'u, muhazzabul akhlaq, mai kyawawan ɗabi'u. Ha irin wannan shaida Allah ka samu same ta. Wata mata ta aure wani bawan Allah da'imul bashari, ko da yaushe yana da sakin fuska, yana da murmushi, yana da kyawawan halaye. Wa marratil ayyam, kwanaki suka ci gaba da shuɗewa, aure yana daɗi, ana cikin jin daɗin aure. Wa tuwfiyar rajul, sai Allah ya kawo ƙarewar kwanansa, sai mutumin ya rasu. Ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rasu. Eh, fa urida alaiha zawaj. To tunda miji ya rasu, sai aka kawo mata wani miji min rajulin akar, cewa to yanzu tunda wani Allah ya mai rasuwa, Allah ya mai cikawa, yanzu ga wani yana so ya aure ki. Ana ganewa? Ai yana daga cikin halin ƙwarai auren matar da mijinta ya rasu. Ga wani yana so ya aure ki. Faqalat, sai ta ce, inna zawji lam yamut. A'a, ni mijina ba mutuwa ba. An gane magana? Mijina bai mutu ba, mijina yana nan raye. Ai kaga me za a yi tsammani? Ta tabu, ko ba haka ba? Miji ya mutu an binne shi, an kawo miji a aura, ta ce miji bai mutu ba. Me za a yi tsammani? Ta tabu. A hankalinta lafiya lau. Fa wajhuhu albasim almutahallil, fiskan mijina mai yawan murmushi, almutahallil, mai furfur, wato mai sakin fuska, wannan fuska har yanzu ina ganinta. Wa akhlaquhu rafi'a, waɗancan halaye nasa tsaftatattu masu kyau, ta'ishu ma'i, ta'ishu ma'i, suna nan suna rayuwa da ni. Mijin ya mutu, amma halayensa na zuciyarta, tana nan tana ganin murmushinsa, tana ganin irin yanayinsa. Kai irin waɗannan mazaje madalla da su, Allah ka ba mu ikon koyi da su. Idan ka ga mutumin kirki, yi fatan ka zama haka, yi koyi da mutumin kirki, ko ɗanka ne, ko ɗan uwanka ne, ko ɗalibinka ne, kaga yana da kirki, yana da wani halin a zo a yaba, ƙoƙari ka koya ka zama haka. To kaji, eh, shi yasa yau mata da yawa, wallahi za ka samu mata da yawa, mace mijinta ya rasu ta ƙi aure, ai ta zaginta. Malam, akwai matar da wani fa idan ya auri mata Ya mutu, to ya ba na baya wahala, musamman mutum mai sakin hannu wanda baya da rowa. Idan kai dan keke da keke ne ka auri matar shi, za ta ji azaba kawai ta shiga. Eh, ƙwarai kuwa. A irin 'yan kwanakin nan akwai aure da na sani ya mutu, auren ya mutu. Mace mijinta ya rasu, mijinta lebura ne, zuwa yake nema, amma abinci sai ta ci ta ba wani. Da mijin ya rasu sai ta auri wani mai ɗan hali, yana da hali kuma manomi ne. Wani lokaci za ga yana da kamar buhu 10,000 jingine, buhu na masara, na dawa, na kaza. Amma ta ce wata rana sai su kwanda yunwa, saboda wancan na sayarwa ne. An gane ai? Yawwa, sai a kwanda yunwa. Wani lokaci kuma ya ɗebi tsabar kawai ya basu, ba abin sarrafawa. Yaya? Akwai mutanen da kai akan samu wannan ma a ƙabilu, kaga wata ƙabila ɗabi'ar ta ce rashin kula da mata. Ba sai na faɗo wata ƙabila ba fa, yawwa, ba zan faɗo wata ƙabila ba, amma ka bincika. Akwai ƙabilar da za ga ba a ba su aure. Kamar yanzu misali shaidar da ake mana mu Hausa Fulani, kuma gaskiya ne, muna da saurin sakin aure. Eh, muna da saurin me sakin aure, ba abu bane mai kyau. Idan ka ji kuskuren ka wani ya haska ma, yi ƙoƙari ka gyara. To sakin aure idan amfaninsa sabo ne kawai, mun saba, muna ganin auren kamar kawai yanzu za ka je kai wani, ba haka muke ba. To kuma akwai kabilar da ita kuma to dai matsalar su ba su iya ci da mata, shi yasa matan su ke zuwa suna aure a wata kabila, saboda ba su iya ci da aure. Malam, babban abin da ke zubarwa namiji da mutunci rashin riƙe gidansa. An gane ai? Idan mutum yana saka-saka da gidansa, wannan yana zo masa da mutunci. Yanzu wannan matar ta yi aure, mijinta yana da sakin fuska, yana da halin ƙwarai, Allah ya masa rasuwa, an zo a aure ta, ta ce ba ta son auren. Mata nawa muke da su yau zawarawa? Widows kuke cewa ko? Widows. Mijinsu ya mutu, sun ki aure, sun ce kawai za su bari su karasa su ma za su taddo shi. Mata suna da yawa, har ma a ce haba hajiya, ya kamata hajiya ki aure haka nan, ta ce a'a, wani hali aka ga na fada mara kyau, ce a'a, to ba zan yi auren ba, ba ni da buƙata. Haka za ta yi haƙuri, tana da buƙatar namiji amma ta haƙura, saboda tana da tabbacin dauya ta samu irin Alhaji ko ta samu irin mijinta da ya gabata. Yanzu kaga wannan da nake baku misali, aure ya mutu, ta fito hannun talaka mai zuciya, talaka ne amma ba a kwana da yunwa, ta fada hannun mai dukiya ba zuciya, ga dukiya amma ba zuciya. Ai ka san Bahaushe ce mai zuciya ake faɗa wa biki ba mai dukiya ba. An gane ai? Eh, mai zuciya shi ake gaya wa za a yi biki, sai ga yayin ƙuro an samu wani abu ya fita. Amma mai dukiya a'a, kana noma, ka noma shinkafa, ka noma gero, ka noma dawa, ka jingine, duk kasuwa za ka ɗau buhu kaza ka kai ka sayar, ka kai kuɗi banki, gidanka akwai da yunwa. Hai malam, ka taɓe, ka samu matsala. Akwai waɗanda in suka ga ɗiyarka suna so, ko nawa ne suna iya kashewa su aure ta, amma dai tana yin aure za ka ga cewa ɗiyar kamar ana ɗiba ta ana miya. An gane ai? Malam, in so samu ne a matsayinka na musulmi, malam, a zo gidanka a ga matarka tana iya ɗaukaka ta ɗora a kafaɗa, a ga mata kitikin kitikin, a ga mata saba-saba sun kiwatu. Haka ake so mata su kiwatu. Malam, idan mace bata kiwatu ba, to kuma ina ba zai yiwu. Ko baka gane ba? Karatun ai ba yana buɗe shi ba. Ka kiwata mata, ka ba su abinci na kirki. Ko haihuwa matarka ta yi, a saki madara, a aje madara ta fasa wannan gwangwani ta shanye, an jima ta fasa wani, a saki madara malam, duk wani abu mai gina jiki. Amma mai mace tana zubar da jini, ka zo kai ta damunta da surutu, wani damun mace wai har yanzu baki gama jini ba, don ta gama jini me za ka yi? Ana ƙoƙarin ta mai da jiki, kana maganan gama jini. Malam, shi yasa kes na rigima aure ga sunan da yawa. Wallahi maza, maza Irin cin amanar da muke a wajen aure, wallahi in ba mu yi taka tsantsan ba, a waye gari ranar tashin alkiyama sallar ka ba ta da amfani, azumin ka bai da amfani, duk abin da kai bai da amfani saboda ka cuci matarka a duniya. Ai gashi dai, mace ce mijinta ya mutu, tana buƙatar aure, aka kawo miji, ta ce a'a, murmushin mijina har yanzu ina ganin shi, sakin fuskarsa, kyawawan halinsa. To kaji, akwai matar da idan mijinta ya mutu, wallahi ana mata gaisuwa tana murna a zuciya, a zuciya murna take, ta rabu da bala'i, alaƙaƙai, ina amfaninka? To Allah ya gyara zukatanmu. To kaji karatun. Faƙalar take cewa, to wannan mun karanta. Wa qalat imra'atun tashku hala zawjiha, ita wata mata abin da take cewa tana mai kawo kukan mijinta, amma kun san wani irin kuka? Kukan daɗi. E, kukan daɗi, amma laifi ne. Na ji ba ku fahimta ba. Abin da take yi, abin da yake yi abu ne mai kyau, amma ba wuri mai kyau ba. Abu mai kyau yake yi. Ka san wani mutum a waje to an san kirkin shi, amma a gida bai da kirki. Malam, ko an je lahira za a tashe ka cikin marasa kirki. To annabi ya ce wabda bi man ta'ulu. Ko da ciyarwa za ka yi da taimako, kara ce Alhaji ne yana kawo kunu masallaci, yana kawo kaza, amma gidansa ana fama da yunwa. Wannan kunun naka na masallaci ka janye shi, bai da amfani. Janye shi. Wabda bi man ta'ulu, annabi ya ce fara da wanda Allah ya ɗora maka nauyinsa, iyalanka. Malam, iyalinka su ci su ji daɗi, an gane yayi, su samu sauƙin rayuwa, to kuma sai ka kai waje. Matar take ba da koken mijinta, ta ce zauji, ta ce da'imu dhahiki ma'a asdiqaihi, mijina kullum yana cikin walwala da wasa da dariya, amma tare da abokanansa. Cikin abokanai kowa yana jiyo dariyarsa, kyal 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 kyal, ha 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 ha. Cikin abokanai, a teburin mai shayi, tukuban mai tsire, an gane ai, dandalin hira, ya fi kowa dariya. Mijina in dai a wajen fira ne ya fi kowa dariya, ya fi kowa sakin fuska. Kathirar absi fil baiti, mai yawan ɗaura fuska a gida. Ai kaga wannan yabo ne ko? Oga ne a gida, mai yawan ɗaura fuska ne a gida, yabo ne ko zargi? Zargi ne. Teburin mai shayi an san kirkinka ko ina, amma banda gidanka. Wallahi jama'a mu gyara, mu yi ƙoƙari mu gyara halinmu. To gabar da na so mu shiga dan yau ɗin a yi haƙuri, za a iya jin alamun to kawai dai gaskiya an daɗe ba a yi karatun ba. Na ce insha Allah ya kamata a daure a dawo, amma in Allah da karatu zai ci gaba, sai mu tashi a wannan gaba. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.